بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mayaki, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Hikibatun min tarikh, kamar da aka saba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 35, kuma za mu tashi kan alfasalu sadisu, khilafatu amirul mu'minina Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu. Yau za mu tashi kan khalifancin Muawiya, Muawiya ɗan Abu Sufyan, wanda Muawiya, Allah ya ƙara mai yarda, ya riƙi khalifanci shekara ta 41, kuma Allah ya ƙaddare shi da tsawon shekaru akan wannan kujera ta jagoranci har zuwa shekara ta 60 bayan hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce al-mabahathul awwal, bincike na farko dangane da Muawiya. Mala ya ce Muawiya radiyallahu anhu bis sudur. Gashi fa Muawiya, Allah ya ƙara mai yarda, yau shine za a bayani a kansa. Ismuhu wa nasabuhu, sunan shi da kuma nasabatai. Nasabatai tana danganuwa ne zuwa ga suwa? Na farko dai mu sani, huwa Muawiya bin Abi Sufyan, shine Muawiya ɗan Abu Sufyan. Wani Abu Sufyan? Abu Sufyan ibn Harbin, Abu Sufyan ɗan Harbin. Wani Harbin? A Harbi bin Umayya, Harbi ɗan Umayya. Wani Umayya? Umayya tabni Abdisham. Wani Abdisham? Abdisham bin Abdumanaf. To kun ga wannan Abdisham ɗan Abdumanaf, to sai mu ga ashe shi wannan Muawiya yaltaqi ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi Abdumanaf. Nasabarsu, zumuntarsu tana haɗuwa shi Muawiya tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Abdumanaf. Kenan dukkaninsu jikokin Abdumanaf ne. Zumuntarsu tana haɗuwa, wannan kakan nasu, kakansu na biyar shine Abdumanaf. Saboda shi abin nan Abu Sufyan kaga ɗan Harbin ne, kenan shine kakan Muawiya na farko. Sannan Umayya shine kakan shi na biyu, Abdushams shine kakan shi na uku, sai Abdumanaf shine kakan shi na huɗu. Kenan danganuwarsu, zumuntarsu tana haɗuwa ne da Annabi akan abin nan kakansu na huɗu, ma'ana duk kaka guda ne. Ɓangaren ma'aifiya ta shi Mu'awiya, Mala ya ce wa ummuhu Hindu bintu Utuba. Ma'aifiya ta shi Abu Sufyan, abin nan shi Mu'awiya, ita ce Hindu ɗaya Utuba. Ita ko wannan Hindu ɗaya Utuba mun shayin bayaninta. Ita ce wadda lokacin da an kai yaƙin Badar, baban nata gashi ana kiran shi Utuba, Utuba bin Rabi'a, da kuma ƙanan babanta ana kira ne Shaiba bin Rabi'a, da kuma ɗanta da ta aihuwa ana kiran shi Alwalid, afwan ƙananta ana kiran shi Alwalid bin Utuba. To akwai ɗanta har yau ana kiran shi Hanzala, Hanzala bin Abu Sufyan. To duk yaƙin Badar an ka kashe su. To ba ta ji daɗi ba ta yadda an kashe babanta Da ɗan uwanta da kuma ɗanta da kuma ƙanan babanta. To ai shine ta ɗauki fansa, ta yi jinga da Wahashi na cewa har idan ya kashe Hamza, tunda shine sanadiyar kashe ma'aifinta da kuma ‘'yan uwanta da an kashe da ‘'yan uwan babanta, to za ta ‘yanta shi. Abin take so kawai ya kashe mata wa, ya kashe mata Hamza. To bayanin su ya sha gabata. To ita Hindun nan ita ce ma'aifiya Muawiya. Shine ya ce wa ummuhu Hindu, Hindu bintu Utuba bin Rabi'a bin Abdisham bin Abdulmanaf. Kaga duk kenan auren gida ne an duk gida ne. To yanzu mu kalli shi Muawiya da kuma Hussein, Hussein shi ka annabi, wanda bayanin shi gabata satin da ya gabata. To shi wannan Husaini wanda ya sabka akan khalifanci ya bar ma Muawiya. To yanzu mu dibi nasabobinsu mu ga, sai mu ga duka nasaba guda ce, kamar da bayani ya gabata. Kun ga shi Muawiya baban shi shine Abu Sufyan, shi ko Abu Sufyan baban shi shine Harb, shi ko Harb baban shi shine Umayya, shi ko Umayya baban shi shine Abdushams. To in ka ɗauko shi ko Husaini jika annabi, kaga shi Husain ɗan ɗan Aliyu ne bin Abi Talib, ko ba haka ba? Husain ɗan Aliyu, shi ko Aliyu ɗan Abu Talib, shi ko Abu Talib ɗan Abdul Muttalib, to shi ko Abdul Muttalib ɗan Hashim. To da shi Abdushams da Hashim duk ɗiyan Abdul Manaf ne. Yalla mun fahimta, duk ɗiyan Abdul Manaf, duk fami guda ne. To aslama Muawiya, Muawiya ya musulunta bin Abu Sufyan da Abu Sufyan radiyallahu anhu ma, shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda, qabla abihi, gabanin babanai. Wannan baban shi Abu Sufyan shi ma ya musulunta. Kuma kadiba al'amarin Allah, haba, kadiba al'amarin Allah, shi wannan Abu Sufyan kaga shine jagoran yaƙi ɓangaren rundunar kahirai, shine jagora. Amma ga shi Allah ya kaddare shi da musulunta. Ya musulunta, matar shi Hindu ta musulunta, ga ɗansu Muawiya ya musulunta. Kaga haka al'amarin Allah yake, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Ga sun fahimci addinin musulunci. To gabanin su musulunta, ɗansu ya riga su musulunta, shine Muawiya. Shine mali ya ce abin nan aslama Muawiya bin Abu Sufyan radiyallahu anhu ma qabla abihi. Shi Muawiya na Abi Sufyan ya musulunta gabanin babansa, Allah ya ƙara musu yarda su bi. Fi umratil qada'i, a cikin umratul qada'i, lokacin da aka yi umratul qada'i. Kun san lokacin da annabi to zai yi umara, mushrikan Makka sun hana mai umara, ko ba haka ba? Wanda ita wannan umara bayan ai yaƙin Badar ne sun zo za su yi umara, sai mushrikan Makka sun ka hana musu. To yanzu da sun ka hana musu, sun ce ba dai wannan shekara sai wata shekara. To wata shekara kin nan da sun to yi umara, to a cikin shekarar nan ne shi abin nan Muawiya ya musulunta. Fi sanati as-sabi'a, a cikin shekara ta bakwai min al-hijra, daga hijira annabi. Wa azhara islamuhu, ya bayyana musuluncin shi amal fatahi, shekarar da an kai fatahin Makka. Wannan shekara ne da yawa daga cikin mutane sun gano ashe Muawiya ya musulunta tun ba yau ba ashe. Azwajuhu, matan da ya taba aure shi Muawiya, wa auladuhu, da kuma ɗiyansa. Matar shi ta farko ana kiranta Maisun bintu Habdal Alkalbiya, wa anjabat lahu Yazid, ita ce ta aihuwa mai wannan ɗan nasa Yazid, Yazid wanda za mu gani, wanda bayan babansa shine an ka ya abin da ya jagoranci musulmi, shine khalifa, shine Yazid. Sai matar ta biyu ana kiranta Fahitatu bintu Qaraza al-Munafiya, wa anjabat lahu Abdurrahman wa Abdullahi, ita ɗaya bi ta aihuwa mishi, suna ɗaya bi da ita, da Abdurrahman da Abdullah. Sai matar ta uku ana kiranta Na'ilatu bintu Umara al-Kalbiya. To wannan su ne adadin matansa da aura Kuma wannan su ne ɗiyansa guda uku. Wa mimma warada fi fadlihi radiyallahu anhu, daga cikin abin da ya zo na falalan Muawiya, domin mu san da cewa sahabi ne mai falala. Hadisi na farko, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhu, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani dangane da shi Muawiya. Annabi ya ce, Allahumma ja'alhu hadiyan, ya Allah ka sanya Muawiya ya kasance shiryayye. Wannan addu'a Annabi ce, Annabi ya mai wannan addu'a. Annabi ya ce, Allahumma ja'alhu hadiyan, ya Allah ka sanya shi ya kasance shiryayye, mahadiyan, mai neman shirya, ko kuma mahadiyan, mai shirya suwa, wahadi bihi, Allah ka shirya da al'umma ta sanadiyyar shi. Wannan bakan da mai addu'a ce Annabi ya mishi. Falalashi ta biyu, hadisi na biyu yana karantar da mu, Mala ya ce wa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, Allahumma allim Mu'awiyata alkitaba wal hisaba. Annabi ya ce, ya Allah, ka ilmantar da Mu'awiya, ka ilmantar da shi sanin littahinka da kuma iya lisahi. Allahu akbar. Waƙihil azaba, kuma Allah ka kare shi daga azabarka. Wannan ita ma bakan da mai addu'a ce, ko ba haka ba? Falalashi ta uku, ya ce wa an Ummi Haramin binti Malhan, qalat, tace, naman nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, wata ran manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi barci, yauman, wani ini, qariban minni, yana kusa gare ni. Thumma staiqadha, sai Annabi ya holka. Annabi yana holkawa, yabtasimu, sai Annabi yana murmushi, alama ayyuma Annabi wani albishiri kenan. Faqalat, sai ta ce, faqult, ta ce, sai ni ce, ma abhakaka ya Rasulullah kenan, ya Annabi Allah, menene sai ya ka murmushi, menene sai ya ka dariya? Qala, sai Annabi ya ce mata, unasun, wasu mutane ne, min ummati, daga cikin al'ummata, uridu alayya, an ka gitto su gare ni, an ka bishiro mini su, yarkabuna hadha al-bahr al-akhdar, wanda za su kai doki, za su kai hari a wajen wannan baharul akhdar, za su kai hari wannan yanki. Annabi ya ce da za ki gansu da an ka nunomin su, kalmuluki alal asirra, yanda ka san muluk, masu mulki tare da rundunoninsu, ya masu mulki su tare da rundunoninsu, ka suna tahiya ta kasaita, suna tahiya ta, ka gane su kasan dai ba tayin ka ba ne, to haka suke tahiya. Qalat, sai ta ce ma Annabi, fada'ullaha ay yaj'alani minhum, ya Annabi Allah, roƙa min Allah in kasance tare da su. Fada'alaha, Annabi ya roƙa mata Allah, ya ce Allah ka saya ta tare da su. Thumma nama saniyata, sai Annabi ya ƙara yin wani barci. Fa fa'ala mithlaha, sai Annabi ya aikata iri yanda ya aikata cikin wancan barci, yana tashi kuma yana murmushi, kuma an ƙara nuna mai wasu al'umma kenan. Fa qalat, ita ma sai ta faɗa mithla qawlihi, misli abin nan, mithla qawliha, irin zancen da ta yi, sai ta faɗa ga Annabi irin zancenta da ta yi ɗazu, irin zancenta da ta yi. Fa ajaba mithlaha, ita ma shi ma sai Annabi ya karɓa mata irin yanda ya ba ta amsa ɗazu. Fa ajaba ha, sai Annabi ya karɓa ya amsa mata mithlaha, irin amsar da ya ba ta ɗazu. Fa qalat, haro sai ta faɗa ga Annabi, tace, udu'ullaha ay yaj'alani minhum, ya Annabi Allah, roƙa mini Allah ya sanya ni a cikin su. Fa qala, sai Annabi ya ce mata, anti min al-awwalina, ai ke kina cikin tawaga farko. Eh, ke yawa kina cikin tawaga farko. Fa kharajat ma'a zawjiha, wannan baiwar Allah sai ta fita tare da mijinta. Wane ne mijinta? Ubadatu bin Samit, Ubada dan Samit. Allahu akbar. Shi ma wannan sahabi ne mai tarihi. Gaziyan, suna masu hita jihadi. Kaga har matan sahabbai suna hita jihadi. Da ita da mijinta sun ka hita. Awwala ma rakibal muslimuna al-bahara, farkon lokacin da musulmi sun ka fita, sun ka taka yankin bahar, ma'a Mu'awiya, tare da Mu'awiya, farkon harin musulmi wanda sun ka kai ɓangaren yankin teku.
Falamman sarafu, lokacin da sun ka komo daga yaƙin, min gaz abin nan min gazwihim, daga wannan yaƙin da sun ka tai, kafilina suna masu juyowa gida, fa nazalu Sham, sai sun ka sauka ƙasar Sham, sun ka sauka ƙasar Sham. Fa qurribat ilaiha dabbatun, sai an ka kusanto gare ta, an kusanto mata dabba wadda za ta hawa, litarkaba domin ta hau wannan dabba. Mana sai an kawo mata doki ko wani raƙumi, an ce ga abin hawanki wanda za ki hawa. Fasara'atha, to wannan abin nan abin hawan da an kamata sai zabura da ita, ya kayar da ita. Famatat, to wannan shi asanadiyar mutuwarta, shi asanadiyar shahadarta. Qala Muhallab bin Ahmad, Muhallab bin Ahmad yana faɗa, al-Andalusi, ahadu shurrahil Bukhari, ɗaya daga cikin marawaitan Sahih Bukhari, ya faɗa ya ce fi hadha hadith, a cikin wannan hadisi abin zai karantar da mu manqabatun li Muawiya, abi yabo wanda ya dace a yi yabo gare shi ga Muawiya. Ma'ana a cikin wannan hadisi yana karantar da mu matsayin Muawiya, ya kamata a jinjina mai, shine mutum na harko wanda ya ja tawaga, ya ja runduna sun ka kai hari yankin Bahar. Ashe wannan yana karantar da falalashi. Li'annahu kaga awwala man gazal bahar, shine farko wanda ya gazwa yankin abin nan yankin Bahar. Ashe ya kamata a jinjina mai, ko ba haka ba? Wannan yana karantar da falalarsa. To har abin da ke ƙara karantar da mu falalan Muawiya, su'ila Ibnu Abdul Barri an Muawiya, ai tambaya dangane da Ibnu Abdul Barr dangane da Muawiya, falalan Muawiya. Faqala, sai ya ce wa wanda sun tambaye shi, ma za a qulu fi rajulin qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sami'a Allahu liman hamida, faqala Muawiya rabbana wa lakal hamd. Yace mi ne iya faɗa ga mutunan da ku diba tsananin falalarsa da annabi ya ce sami Allahu liman hamida, sai ce rabbana wa lakal hamd. Yace ina ne mi ne iya faɗa ga wannan mutum, gashi shi ya faɗi cewa rabbana wa lakal hamd, kuma ga an tabbatar da ita saboda falalarsa. Ashe mutum ne mai falala. Wa qila libn al-Abdul Barr, har an faɗa libn al-Mubarak, afwan, an faɗa ga Ibn Mubarak har yanzu dai, ko na ɗazu Ibn Mubarak ne, an faɗa gare shi, an ga ce ayyuhuma afdal, to daga cikin su wane ne mafi falala, huwa am Umar ibn Abdulaziz, wai shine ya falala ko Umar bin Abdulaziz? Umar bin Abdulaziz dai al-ma'ruf ne, shi ma la yu'arraf, iri yanda Allah ya kaddare shi da yin mulki wanda mulkinsa duk duniyar musulmi suna alfahari da mulkin shi. Zamaninsa ne an ka ce ga kura ga akuya wuri guda suna kiyo tare, eh? Saboda adalcin shi, kura da akuya malam. Ashe wannan ya kai makula wajen adalci, ko ba haka ba? To duk da wannan falalar tasa, saboda shi tabi'i ne, falala ta ba take da ta sahabi ba, ko ba haka ba? To sai wasu ke tambaya, wai da shi da fi min kharai Muawiya ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ƙura wadda take cikin hancin Muawiya lokacin da sun ta gazuwa tare da annabi, wannan ƙuran ma kawai khairun wa afdalu min Umar bin Abdulaziz, ta hi falala, ta hi alkhairi falala fiye da Umar bin Abdulaziz. Ƙuran ma hanci kawai. Wannan ne ya karantar da mu shi sahabi, ya ce wannan mutum sahabi ne malam, to baka iyawa da shi. Saboda sahabbai annabi ya musu garanti, da zaka ba da zinariya kamar dutsen Uhudu, shi ko ya kawo rabe ‘yan maraba na hatsi, falala ta tahi taka. Yalla mun fahimta ba ɗaya ba ne. Su suna da garanti kai tsaye, Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Ka gani? Kuma su ne kawai za a ce ma radiyallahu anhu, amma duk wanda abba su ba ya ce rahimahullahu, a ce wala, a ce Allah shi mai rahama. Amma shi ne wanda ba sahabi ba ce radiyallahu anhu. Allah sa mu gane. Saboda shi radiyallahu anhu fi'il madi ne, Allah ya riga ya rarrasu. Ya sai mu ya mayar da shi shumla du'a'iyya. Ai kaga radiyallahu anhum. Mu ai da shi Allah ya riga ya rarrasu.
To amma mu wajen karantawa, saboda abin nan mu ƙara darajanta su da kuma yi musu addu'a da ƙara nema musu kusanci ga Ubangiji, sai a juyar da wannan jumla ta zama jumla du'a'iyya. Sai in ka ce radiyallahu anhu, sai ka ce Allah shi yarda da shi, kaga kamar addu'a ce kake mishi, tare da cewa da shi Allah riga ya yarda da shi. Yau wato shine. Na'am, wasu ilal Mu'afa bin Imran, an tambayi wannan Mu'afa bin Imran, an ce ayyuhuma afdal, wai daga cikin su wane ne ya falala, Mu'awiyatu am Umar bin Abdul Aziz? Kaga mutane tambayoyi ba yau da sun ga halaye abin nan, tambayoyi na gayya daban-daban mutane suke. Faga abin nan fagadiba, to da an ka faɗi wannan sai fusata wanda an kama wannan tambaya. Wa qala lis-sa'ili, sai ya faɗa ga wanda ya tambaya, ya ce yanzu kai ataj'alu, zaka sayya rajulan, mutun wanda mina sahaba, wanda yake daga cikin sahabbai, zaka sayya mutunan da yake cikin sahabbai, mithla rajulin min at-tabi'ina, ka sayya shi, ka kwatanta shi da wanda yake cikin tabi'ai? Haba, ya zaka yi haka? Yace Muawiya, shi Muawiya da kuke ji kuke gani, sahibuhu, abokin annabi ne, sahabin shi ne, wa sihiruhu, kuma surukin shi ne, wa katibuhu, kuma marubuci wahayi ne, yana sabkar da ayoyi, yana daga cikin kutabul wahayi, wa aminuhu, kuma amini ne, amintacce ne ga annabi, ala wahayihi, aw akan wahayin da ake ma annabi. Annabi ya yarda da shi, tunda yana cewa wani zo rubuta muna wahayi. Akwai amincin da akwai amintaka da ta kai da wannan, kenan an ba shi amana, eh, ai yarda da amincin shi. Wa qala Ibnu Abi Mulaika, Ibn Abu Abin Abu Mulaika ya faɗa, ila ibn Abbas, ya ce an ka faɗa ga Abdullahi da Abbas kuma har yau. An ka ce hallaka fi amirul mu'minin Muawiya, shin kana da abin cewa a cikin amirul mu'minin Muawiya, shin kana da abin cewa cikin sha'anin Muawiya? An tambayawa Abdullahi da Abbas. Saboda mi sun ce fa innahu ma autara illa bi wahidatin, shi bai taɓa yi wutiri ba da wasu rako'i sai raka'a guda. Mun gane ma'ana? Yanzu misali an kai sallar isha'in nan, ba na shafa'i da wutiri ba, dan shi ya sallar isha'i ya ga dama nan wurin nan ko iya tafi gida, sai ya tashi kabbara shi raka'a guda kawai, shikenan wutiri ne. Ka san wutiri ana yi ne da raka'a uku. Duka misali kana iya haɗa raka'a uku duri guda, kan mu zama guda, sallamewa guda, to shi guda. Kuma kana iya kai shafa'i da wutiri in kai raka'a biyu kamar da muke yi, raka'a ta farko sabbi isma rabbikal a'la, raka'a ta biyu qul ya ayyuhal kafirun, sai ka zauna kai tahiyya, ko ba haka ba, ka sallame, wannan shi shafa'i ne. Sai ka tashi ka kawo wutiri, wutirin sai karanta qul huwallahu ahad bayan Fatiha, sai karanta qul huwallahu ahad, bi rabbil falaq, bi rabbin nas, ko ba haka ba, sai kai tahiyya ka sallame. To shi ya ta sai dai shi raka'a guda. Eh, karatun sa eh shi karanta abin da yake karantawa. Eh, sai karanta misali ya tashi ya ce Allahu akbar, ya karanta suratul Fatiha, sai karanta abin da zai karantawa baya gare ta. Shikenan shi ruku'i yanda dai ake raka'a, sai ya zauna ya sallame, kuma shikenan ya tafi ya tafi. To shi ne sun ce Abdullahi da Abbas, me zaka faɗa ga Muawiya, shin kana da abin faɗa? Dan ga abin da yake yi. Shi bai ƙara akan wuturin nan dai bai ƙarawa. Me zaka faɗa gare shi? Faƙala, sai Abdullahi da Abbas ya ce, innahu faqihun, ku bar shi, wannan faqihi ne, ma'ana masani ne, da kun ga ya haka ne yana da dalili, eh, ba wai akan ra'ayin shi ba ne yake yi. To mutumin da Allah ya ma annabi ya ma addu'a, eh, ka gani. To kuma wannan kaga sahabbai, wannan yana karantar da musahabbai tsakanin su babu hasada. Eh, babu hasada. Kaga in damu ne in ka tambayi wa wani mu kullu iya kaza ya kaza. Ko da ka sa abin nan da yake daidai ne, sai ka ce to ba ka sani ba mutanen mu kawai kaza kaza na wai sagungun ta ce kaza daidai ka yanda zaka dan bata shi. Allah ya sauka. Na'am. Qala al-hafiz Ibn Kathir, Ibn Kathir Allah shi mai rahama yana cewa wa tami'a fi Mu'awiyata malikur Rum, to akwai wani shugaban Rumawa. Za mu gani da yana cikin tsoron Mu'awiya, saboda ya san Mu'awiya game da yaƙi gwani yaƙi ne, iya to da rundunarsa. To lokacin da ya ga abin da mun gani, karatu da mun gani baya, lokacin yaƙin Jamal kin nan, kaga Ana ta shirye-shiryen a yaƙi tsakanin ɓangaren su Muawiya da ɓangaren Sayyidina Ali, kuma haka ba. To lokacin da ya ga kamar Muawiya ya karkatar da hankali ne shirye-shiryen yaƙi can, sai so shi amfani da wannan dama ya zaka ya kama hari, ya kai mai hari ba a ciki ya sani ba. To shi ne malam zai karantar da mu. Shi ne ya ce wa tsami'a fi Muawiya, ya kwaɗaito a cikin sha'anin Muawiya, wane ne? Malikun Rum, shine shugaban Rumawa. Ba da an kana qad akhshahu, bayan ya kasance da tsoron shi yake yi. Wa azallahu, bayan da yana kaskantar da shi, ma'ana Muawiya yana azabtar da shi. Wa qahara jundahu, bayan lokaci yana samun rinjaye akan rundunarsa da sun taika mai hari, Muawiya kai musu hari yana karya su ga rundunarsa. Wa hadahum, yana karyar da su ko kace kumitar da su. Bayan duka wannan ha, falamma ra'a malikun Rum, lokacin da shi shugaban Rumawa ya lura da cewa in shagala Muawiya bi harbi Ali, lokacin da ya ga Muawiya ya shagaltu daga yaƙin da za su yi da Sayyidina Ali, tadana ila ba'd biladi, sai fara kusantowa garuruwa wanda zai har ya samu ya kawo kusan Muawiya. Eh, kenan yana ta muna ake su da ake cewa na gurgusa abu shi guso wannan gari, a kwambi ya guso wannan gari, har ya samu dai ya kai ayuwa inda Muawiya yake. Yana ta gurgusowa da garuruwa masu kusantar da shi zuwa ga Muawiya, fi junudin azima, a cikin rundunar shi mai girma. Wa tsami'a fihi, saboda yana da kwaɗayi, yana gani zai samu cin nasara gawa ga Muawiya. To Muawiya ya ji labari kai tsaye, fakataba Muawiyatu ilaihi, sai Muawiya ya rubuta wasiƙa zuwa gare shi. Eh, ya ce wallahi ina rantsuwa ga Allah, la in lam tantahi, har idan baka hanu ba akan wannan yunkurin naka, ka saurara ka ji, wa tarji, har idan baka koma ba, ila biladika, zuwa ga garuruwanka, ya la'ini, ya kai la'antacce, la'as talihanna ana wa Ibnu ammi alaika, to da ni da ɗanwana wanda muke ɗanwa da ƴan ƙane, da ni da ɗan amina kenan, da ni da ɗan ƙanan babana, ko da ni da ɗan ɗanwan babana, cewar Sayyidina Ali, to za mu juyo zuwa gare ka. Ba wai dan kaga tsakanin mu wani abu zai shiga ba ko, to za mu bar wannan abin da tsakanin mu, mu juya zuwa gare ka, mu kai maka hari. Kuma har idan mun ka juya zuwa gare ka, wala ukhrijannaka, wallahi za mu fitar da kai min jami'i biladika, da dukkanin garuruwanka, babu ƙasar da zaka zama. Ba kana ganin ɗan ƙasa kaza kake ba, to za mu hana ma zama ƙasar kuma. Wala udayyiqanna alayka, wallahi za mu kuntata gare ka al'ard, za mu kuntata zaman ƙasa gare ka, bima rahubat, tare da yalwata, sai zaman ƙasar ya ma kunci tare da yalwata, da haka shiga hankalinka. Fa inda zalika, mala ya ce to wannan lokaci na da ya ga hawa ta lalace, khafa malikun Rum, sai wannan shugaban Ruma ya ji tsoro. Wannan kun ga haka ne musulmi ake so. Idan wani kahiri zai so ku nuna cewa kai ɗaya kuke, haɗe kuke. Eh, wacce matsala da ga ta cikin gida ce, eh, ta cikin gida da sai a bar ta gehe, sai an kare da ke. Haka ne kahirai suke. Inda su yaƙan musulmi, haɗa ka suke yi, haɗa ka suke yi. Duk matsalar da a tsakanin su aje ta suke yi ganga, dan dai su tunkari musulmi. Ga gani? Eh.
Ƙabilun da nasu sun biya
To duk haɗa ka suke yi. Ƙwarai ko, wanga misali na haka ne, makwabciyar ƙasa ma ga ta Najeriya, ka gani. In dai yaƙin musulmi ne za a yi, to duk inda wasu suke, arna wasu iri, duk sun haɗu wuri guda, dan dai a yaƙi musulmi. To haka ne kahirai suke. To amma mu gare mu na musulmi ake samun babu wannan haɗin kai gare mu. Sai ka ga musulmi ɗan uwanka, saboda wani abu ya shiga tsakaninka da shi, sai ka nunna shi, ka miƙar da shi da abokanan gabansa. Ya gani ko? Ai shine mun gani cikin karatu Riyadus Salihin. La yazlimuhu wa la yuslimuhu. Muslim bai cuta musulmi dan uwansa, kuma wala yuslimuhu, bai miƙar da shi zuwa ga abokanan gaba. Ka gani? Allah sa mu gane. To mala ya ce fa inda zalika, wannan lokaci ne fa khafa malikur Rum, wannan shugaban Rumawa ya tsorata, wan kafa dole ya riƙe hannu ne, ya ce to zaman lahiya. Wa ba'asa ma har ya tura sako ya tulubul hudunata, Yana neman, yan ce huduna kama masalahatu ba'd al-harbi, a shirya bayan ana yaƙi, a nemi sulhu, ya tura sako yana neman sulhu, shi dai yanzu ya gano kuskure ne, yanzu ba zancen yaƙi bari a yashe mishi. Mala ya ce wafatu Mu'awiya radiyallahu anhu, duk abin da yake yarke da farko yana da ƙarshe in ban da iko Allah. Tawalla Mu'awiyatu, Mu'awiya ya riƙe jagoranci alal mu'minin akan mummunai, ma'ana ya riƙe jagorancin mummunai, wa sara khalifatan, wa sara khalifan, ya kasance jagoran musulmi muddata 20 sanatan taqriban, kusan shekaru ɗaya ɗaya shekara 20, kusan shekara 20. Kaki yana duk ya yi su jimawa, ya yi Abubakar jimawa, ya yi Umar jimawa, ya yi Usman jimawa, ya yi Ali jimawa. To balantana Hussein, ya yi Hussein jimawa. Duk a haɗa ma shekarunsu kaɗan na kenan za a samu tazara. Eh, Umar ne kawai 10, sai na Usman za mu ga shi ko kusan 12. Eh, to amma kaga shi kusan 20 yayi. Sai 20. To mala ya ce hatta sanata 60 kaga min al-hijra, har sai da ya kusa mace shekara ta 60 bayan hijira. Tun shekara 41 da ya hau, to sai da ya shekara 60 bayan hijira. Wa kana zamanuhu radiyallahu anhu, amma zamanin shi Allah ya ƙara mai yarda, zamanin futuhatin, kai wannan lokaci shi ma ayi futuhat. Wastiqraran, kuma an samu aminci malam, an samu aminci, an samu gindin zama, musulunci ya ƙara samun gindin zama. Almabahasu Thani, bincike na biyu, mun ga binciken farko kenan, bincike na biyu dangane da jagoranci shi Muawiya. Mala ya ce ahammul ahadath, mafi muhimmanci abubuwa wanda sun ka faru fi khilafati Muawiya radiyallahu anhu, a cikin khalifancin Muawiya. Kana khilafatu Muawiya, mala ya ce khalifancin Muawiya kasance khairan lil muslimina, ya kasance alkhairi ga musulmi. Idan tahat muddatul fawda, saboda zamani ko in ce ma shekaru na rigima da tashi hankali da hayaniya sun gushe. Yanzu babu zancen tashin hankali da hayaniya. Wal qital, yaƙi tsakanin musulmi ya gushe, babu zancen yaƙi. Eh, wan qata'a ama'ul a'da, maƙiya kwaɗayinsu ga musulmi ya yanke, sun san su yanke ƙauna na za su samu sa'an musulmi, ba su, sun san da ba su da rabo da musulmi, su yanke ƙauna su da kansu. Aha, zaman la suke nema. Saboda mi? Mali ya ce bisti'adati, saboda komowar, ko kuma ce saboda juyowar abin da da ya tahi, to saboda komowar abin da ya riga ya tahi, ma akhadahu minhum almuslimun, na abin da musulmi sun karika, abin da sun karika na zaman lahiya da aminci da izza, bayan ya tahi yanzu ya komo. Wa zalika ma ya ce wannan annal muslimin, saboda su musulmi ijtama'at kalimatuhum ala rajul wahidin. Allahu akbar. Saboda musulmi kalmar su ta haɗu akan mutum guda, sun miƙa al'amarinsu akan mutum guda. Fawajjahu quwwatahum, sun ka juyo ƙarhin su gaba ɗai lil khariji, da dukkan wanda yake ba cikin su ba, shine khariji, ba wai cikin gida ba, ba wai tsakanin su ba, duk sun juyo ƙarhin su, sun haɗa ƙarhin sun juyo shi akan mutanen da suke wajen su, ma'ana ba na cikin gida ba, musulmi ƴan uwansu ba. A in za su yaƙi ko ƙiyayya sai dai da wanda yake maƙiyin su, wanda yake kahiri, amma ba na cikin gida musulmi ba. Haisu rafi'at rayatul jihadi, ta yanda tutar yaƙi malam ta ɗaukaka, ko ina tutar la ilaha illallah kake gani. Wa adatil futuhat, kaga futuhat adat, ma'ana yaƙe-yaƙe, cin nasara a ci gari kaza da yaƙi, a buɗe shi ya kasance daula ta musulunci, wannan duka ya komo. Wasara Mu'awiya bin nasi, Mu'awiya ya tahi akan wannan jagorancin shi wanda yake ga mutane, ma'ana jagorancin da yake mutane ya kasance sayratan hasana, tahiya mai kyau, ma'ana wannan jagoranci yayi tahiya ce mai kyau, musulmi sun ji daɗi. Faqarraba ma kana ba'idan, duk abin da ya kasance nesa malam ya kusanto.
Eh, ya kusanto. Walam yabqa fi ayyamihi mu'aridun lahu, ba wanda ya yi ragowa wanda za a ce ai ga can shine ɗayan rage wanda ya isa ya gitto mishi a cikin jagorancin shi. Ma'ana ba wanda ya isa ya gitto mai cikin musulmi, babu mai ba mai shi inkari. Yau ba mai zakwa shi kawo mai ce wani mu ba mai rarraka kaza kaza. Ai a ce shi wannan ai in ka ɗauka malam da yawa daga cikin ƙasashe sai a hankali. A ce yanzu gashi musulmi da an ce wane ya magana shi kenan kayan bakin ku. A tun da wane ya magana ta cikin karatu malam, yanzu ta cikin ilimi an in ba a samu cikin haɗin kai cikin komai ya kamata da cikin tayi addini a samu haɗin kai malam. Eh, ka gani yanzu mun ga ɗauko tun daga Najeriya ma ko tahiya to ba wanda ba musulmi ha kadiba arna ma da cikinsu da mutum ya magana shikenan. Amma zo ka ɗauko arewa misali Najeriya arewa babu babu. Dan ko cikin ɗariƙa da ake ganin suna da biyayya wannan ɓangare, to idan shugaba ya magana za ka samu wasu da ƙas suna tasa magana wannan. To bana ta kuma cikin Ahlus sunna su ma suna ma ba haɗin kai ma cikin tayyarsu ba ko na kuna nan ba gani ba. Sai ga mutum na magana maluma su taka burki wani ya hankuri, sai ga yanzu da malami ma za koma mai san mai raddi, kaga dan ma ka ɓace shi, eh wai bai san komai ko tsoro na gare shi ko rashin imani na gare shi. To ina za a samu cin nasara saboda Allah? Babu cin nasara. Hatta cikin karce misali a ce cikin karcen namu yanzu a ce wani ya yi magana ya ce jama'a ji tsoron Allah kazan na a bar shi. Sabanin da da ce ya magana ce a wani ya ce a bar shi kenan. Amma yanzu al'amari duk gashi ya biya lalace. Allah sauka. Babu cikin malamai, babu cikin jahilai, babu cikin yan sha'ani, yan kasuwa, ga nan dai. Za ku ce wannan wani jagora ne fa, ku da kanku ka naɗa shi ne jagoran ku, amma ba isa shi muku magana ba. Ku za ku bawale mishi. Yanzu a ce ga shugaban yan kasuwa, ku ne kun yarda da shi, kun yarda da shi, wani hayaniya ya taso sai ya ce wani ku yi hankuri, ku saurara, ku yi hankuri da wanda ya magana, sai sun tar da magana shi. Cikin kowace ƙungiya sai wanda Allah ya tsare. Amma ga kahirai suna da wannan haɗin kai. Kuma tare cewa wannan gare mu na musulmi ya kamata a same shi, mu da adda tarbiyya mai kyau. Allah sauka. To kaga al'amarin musulmi sai kasance al'amari jagoranci su ya kasance akan jagoran, mana jagoranci sun kasance suna biyayya ƙarshen mutum guda. Idan ya magana ba mai takata, ba mai takata. Ai kai da kanka cikin sha'anin ilimi da wane ya ce maka wane bayanin da kake kan kaza, ka yi hankurin shi. Ai wani abu da ake bayani, akwai abin da ko shari'a ta bayyana shi ba komai ne ake bayani. Ka ɗauko tafsirin inda Allah ya ce fa zakkir inna fa'ati dhikra. Fa zakkir inna fa'ati dhikra, Allah ce kai tunatarwa har idan tunatarwar za ta yi amfani. Ashe idan ba za ta yi amfani ba za ka yi ta. In wata tunatarwa za ta kawo hayaniya cikin al'umma za ka yi ta? Ba za ka yi ta, ba ta da alkhairi. Ka dibi magana Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya hika ya hini, ya hika imani, ya hini imani, ya hika ilimi, ya hini ilimi. Ka dibi bayani ne ƙarshe wannan aya. Ashe ba komai ba ne ne ilimi za ka bayyanawa. Akwai wani abu ko da haka ne shari'a ta da a bayyana shi, to ana jin tsoron fitinar da zai kawo idan an kai wannan bayani sai a sauka, ba komai ake bayani. To amma yanzu sai su suka rauni imani na kasuwa ne ba su da imani. Da haka bar matsoratan banza, sai mutum ya ɓata da malaminsa saboda bai da imani, shine da imani. Allah sauka, kuma shi karantar da kai tun ba a yake karantar da al'umma. To Allah sa mu gane. To shine mala ya ce wannan wa al'amarin nasu sun miƙar da shi akan sha'anin Muawiya, ba wani walam yabqa fi ayyamihi. Kaga a cikin inukan da yake jagoranci, ma'ana cikin lokutan nan da yake jagoranci, ba a samu wani ɗaya ba mu'aridan lahu wanda yake gitto mishi ya ce a dan mi mu kaza sai mu kaza. Na gani. Bal mala ya ce ka bari kullun dukkanin su al'umma kenan da kala kaga fi da'atihi sun shiga mishi da'a. Da an ce Muawiya ya ce su yi hankuri shikenan. Illa ma kana min shirzimatin qalilatin min al-khawarij, in banda abin da ya ragowa cikin wata ƙungiya, wata ƴar tawaga ƴar kaɗan daga cikin khawarij. Su guda ma khawarijawa ya ka iya da su. Washtuhira Fi ahadi Muawiya, mala ya ce abin da ya shahara a cikin zamanin Muawiya, wa yusamma, ha ana ambato ne da cewa bisawa ifi wa shawatiya. To wannan abubuwa sun shahara zamanin Muawiya. Ya ce as-sawa'if, abin nan as-sawa'ifi wa shawatiya, ma'ana abin da ake nuhi yaƙoƙi, ma'ana ko da yaushe yaƙoƙi sun shahara zamanin Muawiya, ba da irin na Bahaushe, ba dare ba rana, ko da yaushe. Shi yasa malai ya fassara mu ya ce ai wa hiya ghazwatu shita'i wa ghazwatu sayf, ma'ana yaƙoƙi ne ake yi zamanin ash-shita'i, lokacin sanyi, wa sayf haka lokacin zahi, ma'ana ko da yaushe yaƙi ake yi, yaƙoƙi ake yi zamanin Muawiya. To wannan abin da ya shahara kenan, mayya mayya al'amuran sun ka faru zamanin Muawiya. Sai abu na gaba wanda za mu karkarewa akan sa, wa ahammul a'mal fi zamanihi, kun mafifitan mafi mahimmancin ayyukan da sun ka tabbata zamanin Muawiya, mala an samu ci gaba hatta ɓangaren abin da zai kawo dukiya. Kun san kowanne ɓangare idan ta yi al'umma kuna son ta yi ko ta yi ƙarfi, to cikin ƙasa ya kamata a ce akwai abin da ƙasa take sarrafawa wanda ta ne ake samun kuɗi. Yana mun fahimta. Ko misali kowane kwamiti na al'umma, a ce kwamitin ku na masallaci, kwamitin ku na 'yan kasuwa, kwamitin ku na kowane irin aiki kuke yi, a ce to kuna da wani aiki ƙarshe wannan ƙungiyar taku wanda ake samun kuɗi ta ƙarshe wannan. Ma'ana kuna da abubuwan da kuka gina wanda suke kawo muku kuɗi. Dai yau roƙo ba shi yau da gobe, neman taimako ba shi yau da gobe, yau in kuyi gobe kuyi wata sai ku gaji mutane su gashi. Amma kuna da abubuwan da suke ake samun kuɗi ta ƙasa ga wannan abubuwa, to ba za a ga bayan ku ba, ba za a cin muku ba. Yalla mun fahimta. To zamanin Muawiya, daga cikin mafi mafi muhimmancin ayyukan da an samu zamanin sa shine iqamatu darin li sana'atil as-sufuni. An samu gida, ma'ana ma'aikata, kamar kace ma'aikata wadda ake kera jirage, jirage malam na ruwa, jirage. Zamanin shi an samu wannan fi Misira, ƙasar Misira, zamanin shi an samu wannan shekara ta 54. Sai inda za mu karkarewa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da wannan fatahin da an ka samu zamanin sa, gazuwata aminan gazu Qustantiniya, shekara ta 50, wadda dama Annabi ya yi bushara ga wannan, ya yi bushara ga al'ummarsa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce awwalu jaishin min ummati, farkon runduna ta mayaka daga cikin al'ummata, ya gazunal bahara, za su yi gazuwa yankin bahar, qad aujabu. Kai, wannan kamar Annabi yana nuna an wajabta musu za su shige ta kuma su samu cin nasara. Annabi haro ya ƙara ya ce wa awwalu jaishin min ummati, farkon mayaƙa rundunar yaƙi daga cikin al'ummata, ya gazu, za su yi yaƙi Madina ta Ƙaisar, Madina ta Ƙaisar. Ku diba da Ƙaisar da Kisra, duk kaga sunaye ne na abin da na sarauta, na masarauta. Yawa, kamar misali, kamar irin su Najashi, irin su Fir'aun. Ai ba wai sunan mutum ba ne, a masarauta ce, duk wanda ya hau sai a kira shi da wannan. Yanzu ka Kaisar, in ka hau ya ce Kaisar, su Kisra, duk shine wannan. To an sa Annabi ya ce harkon rundunar mayaka da za ta yi yaƙi a cikin al'ummata, ya gazo na Madina ta Kaisar, za su yi yaƙi Madina ta Kaisar. Annabi ya ce wannan kuma maghfurun lahum, abi ma gafara ne, sun samu garanti, sun samu gafarar Ubangiji. Sai bayanin ƙarshe gashi nan, hatsara biyu. Mali ya ce shi yasa Muawiya zamani ne wa gazaha maratan ukhra, karo na farko Muawiya ya yi gazawa wannan yanki shekara ta 54, wa hasaraha, kuma ya kewaye wannan yanki, wastamarra hisaruha, zagaye wannan garin ya doge tsawon shekara nawa? Mali ya ce ila sana, mana zuwa shekara ta 57, tun daga shekara ta 54 har zuwa shekara ta 57, ma'ana ya hana musu samun shakat, dole sai sun ka ba da kai buri ya hau, duk ƙarƙashin mulkin sa ne. Kaisar fa da su Kisra ɓangaren wannan Ruma da sauransu, wanda zamanin da Annabi yake wannan bayani, munafikan sun ka ta bayyana su ce wai da Allah shi, wai mai muna wai alƙawarin za mu wai Kisra da Kaisar, wai da Allah shi, wai Annabi yana muna gashi ma mutum ka ta hitsari, Kai ta kawo bawali ma kai ɗaya kana jin tsoro, wai a ce za mu ci yanki kaza, za mu ci yanki kaza. Munafikai ne sun ta faɗi haka. To ga zamanin Muawiya duk an samu wannan futuhat. To haka ya ci gaba da zagaye wannan yanki tun daga shekara ta 54 har zuwa shekara ta 57. Wa tamma fatahu, haka ma ya cike fatahi wanda yana Yakarit, yanki na Yakarit ƙasa ce, haka ya fatahinta, da kuma ƙasar da ake kira Rudis, da kuma ƙasa wadda ake kira Banzarta, da kuma ƙasar da ake kira Susata, da kuma ƙasar da ake kira Sajistan, da kuma ƙasar da ake kira abin nan Qohistan, da kuma ƙasar da ake kira Biladisant. Duk wannan zamanin shi an kai wannan futuhat, zamanin Muawiya. To insha Allah sai mu tsaya nan, ko akwai ɗan sauran bayani? Ga wani ɗan guntun bayani muna yi mishi. Aiwa, bari mu ɗan karkare shi ɗan guntun bayani sai mu tashi gaba ta gaba. Mala ya ce bina'il Qairawan, yanda an gina Qairawan. Kana Muawiya, Muawiya kasance kad ba asa. To wannan malam, wannan za mu gani zamanin Muawiya, ta nan ne an samu addini ya shigo na Afirka malam. Ai ta nan ne tarihi wanda ga suna abin nan masu gayin magana da Najeriya suke karantar da su Niger kiga da kuke gani. Addini ya riga shigowa Niger malam, kaki ya zo can. Kuma wannan tabi'i ne gashi wanda tun zamanin Muawiya da an turo shi. Ya yankin ƙasar Afirka, ƙasar Sahara, hannan Niger ya zaka malam, Agadas. Ashe addini ba wai ce muku an kai mun jima da abin mu, Allah ya taimake mu. Ko ba haka ba? To shine malam ya ce kana Muawiya kad ba asa Utbata abin nan Uqbata bin Nafi'. Wannan Uqbata bin Nafi' yana da tarihi. To haka Muawiya ya takar da shi ila Afriqiya, zuwa ga Afriqiya. Faftataha, kuma ya fatahin Afriqiya. Kaga hannun yankin mu, hannun cikin Niger ya shigo. Wa hadatta qayru abin nan Qayrawan, ya karyar da ko ya kayar da yankin Qayrawan. Wa kana mawdu'uhu, to inda ya zamna ghaidatan, yankin da ake kira ghaida, ma'ana ce yanki ghaida ma'ana inda itace suke, yankin da itace suke na ya zamna. To da ya zaka wannan wuri la turam, wannan lokaci ba bai shigowa. Mun fahimta, yanki na itace, a ce kwayi itace ne malam ga sunan, to wannan yanki baya shigowa. Saboda mi baya shigowa? Mina sibai, saboda zakokin da ke ciki da damisai, wal hayyat, da macizai, wa ghairi zalika, da wani wannan mina dawabi, na dabbobi su kuraye, babu dabba da babu, duk wata dabba wadda ka sani dai tana kashe mutane akwai da cikin wannan yanki. Amma da zawaliyan Allah ne malam, in kai na ko ni sai mu koma ko, amma shi bari gani. Fada Allah azza wa jalla alaiha, sai ya roƙi, yayi addu'a ga Allah akan wannan yanki, ya ce ya Allah wannan yanki, ya Allah wannan dabbobi, wannan masu halakar da bayunka, ya Allah a kore mana su da ya Allah, domin al'umma su rayu cikin wannan yanki. Wallahi addu'a shige da wuya. Mala ya ce falam yabqa minha shay'un, ba wani abu wanda ya raguwa cikin wannan dabbobi, illa kharaja hariban, face hita suke yi, da gudu suke hita malam, da gudu suke hita. Kaga arhi imani. Hatta inna siba'a, kai har ya kasance inda za ka samun zaki ko damisa, kanat tahmilu auladaha, sai ta goyi ɗiyanta tana mai gudu ta bar wannan yanki. Sai an samu an ka aza dola wannan yanki, an samu al'umma sun karayu. Kaga lokacin da shine gina Afirka da an kai har addini, an karanta da al'umma addini ya gani. To insha Allah nan za mu dakata, sai gaba ta gaba, sai mu tashi darasi na 36 ko insha Allah. Wani makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayunsa. Ya Allah bayunka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmin da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Don musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai saro, Allah ya kyauta mu kuma mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, wannan damana da take Kwankwaso mana ƙofa, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu shekaru shekaru masu albarka. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Don musulmi da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta.
Mu da mun kai sarau, Allah ya kyauta mu koman mu. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. Allah ka shirya da mu da zuriyar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.